Shan wahala, wahala, bakar wahala, bakar wahala. Ni kuma sai rinka dan sunna ma kaɗan. Mu ai ba mu ba mutum kuɗin mu, ba mu taimaka man sai mun ga bakar wahala sosai, kamar zai mutu, kamar zai mutu. Kuɗi, kuɗi. Allah kamar da kuɗi na, kuɗi, kuɗi. Allah sarki kuɗi na, Allah sarki kuɗi na. Kwalelanka, ba abin da zan baka. Tab. Bari ma in jira leburorin sai na ga zuwansu.
Matsalar yarinyar nan taurin kai. Tun ɗazu na aika, tun ɗazu. Amma har yanzu shiru kake ji.
Kai, me ya kaka ƙofar gidana?
Wajen Ramatu na zo.
Ramatu? Ka zo wajenta?
Eh.
Rashin mutuncin zaka ci gaba da nuna min ban ma ka shedi ba akan ba ni ba kai, kuma da yake kai ɗan dambararre ne kai, shine zaka zo wai ka ce kana son yata Ramatu. To Ramatu ta fi ƙarfinka.
Dan Allah malam, shiga ka kira min ita.
Ni zan kira maka ita a matsayina na ubanta. Inda kaman a ce kai mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, kuma yaro ne kai wanda ya san girman mutane, ya san darajar mutane, kuma kana da ilimin addini da na zamani, da sai in iya shiga in kirawo ta. Amma yaushe zan ɗauki ‘yata in haɗa jini na da kai? Ka ji abin na gaya ma ko? Kan sake ganin ka a ƙofar gidan nan, idan na sake ganin ka a ƙofar gidan nan, wallahi ɗauko ma 'yan sanda zan mota guda, kuma ma yanzu tafiya zan je in ɗauko ma 'yan sanda.
To ai ni ma Allah ya shirye ni ai.
Ai ka baka shiri ba.
Kaga dogon kaya na sa har da hula fa. Ko dan ina shan taba, bari in kashe. Dan girman Allah kira ta kawai.
Kaga wallahi da kai sai yau in na sa ganin ka a ƙofar gidan nan, sai kaga inda zan zage in tumurmusa ka nuna ma tsohon kashi. Mara mutuncin ƙarya ne kai, kuma zan yi maganin rashin mutuncinka. Duk wata tsutsa da take ma yawo aka sai na kashe ma ita, wallahi na gaya maka. Bari kuma in je nan yanzu, in je police station in ɗauko ma 'yan sanda, motar 'yan sanda zan ɗauko a ci ubanka tukuna.
Ni za ka ɗauko?
Eh, kai fa, kai, kai fa. Kuma dan in ka isa ɗa, in ka isa ɗa, an ɗiga maka jini mahaifiyarka, to ka tsaya a nan in dawo, kar ka gudu.
Dan girman Allah ni kuma ka kira min Ramatu ta fito, wallahi zan tsaya. Ni ma ka kira Ramatu ka gani.
Allah ya san zo in same ka. Zan je in kira police ɗin.
Kai, na ga tsohon ɗan ƙwaya ko? Wallahi ƙwaya ce. Yanzu fa zuwa zai je ya kira 'yan sanda. Kuma na tabbatar kalan baina kwana biyu tun da bana ba da return. Wallahi ne ma na yake. Ramatu! Kawai in saɓe. Kuma na san da na ƙara cewa Ramatun nan kawai dai in ji ya dake baki.
Ya aka yi, oga?
Lafiya ƙalau.
Ya kwana biyu, me ke labari?
Lafiya lau.
Ga ta fa na kawo maka ita.
Amma fa
Ita ce wadda nake gaya maka, uwanmu ɗaya da ita, ubanmu ɗaya da ita, sunanta Zile.
Amma fa yarinyar tabarkalla. Yarinyar babu laifi, ta haɗu.
Ah, ka san ni ai akwai zaɓi. Yanzu ya kamata mu shiga ciki mu yi sauri mu yi abin da za mu yi saboda lokaci, kar gida a gano mu.
Kai, akwai wani hanzari ba gudu ba. Gaskiya wannan yarinya ta yi. Amma fa akwai sauran rina a kaba. Saboda sauran yara na guda biyu su samu 'yan mata.
Haba, ai ba matsala ba dai akwai.
To shikenan.
To ya kamata mu shiga ciki mu yi abin da za mu yi saboda lokaci.
Ok. Babu damuwa. Bala! Bala!
Yes, oga. Allah ya taimaki oga.
Bala. Ga baƙo ka nan. Ni zan shiga daga ciki. Sauran dai ya rage naka. Kai ka san yadda za ka yi.
Alhaji, ka san inda arziki yake, nan ake zuwa ake neman arziki. Dan Allah kar a gajiya, Alhaji. Kar ka ce jiya na zo, shekarun jiya na zo. Dan Allah, dan annabi, dan ka san galalin godiyar annabi, Alhaji, dan Allah ka taimaka min. Alƙur'an na rasa inda zan sa kai na ba. Dan Allah a dan bani hagen ₦2,000 In Allah da sai in haɗa da wa'ancan na baya, in Allah ya sanya na je na ciwo kasuwar Kurmin Kogi, sai in kawo maka kuɗin ka in Allah ya yarda. Alhaji, a taimaka kar a gajiya.
Malam Zazuli kenan. Shekaran jiya ka zo, jiya ka zo ka karɓi rancen 1,500, ka ce za ka kawo idan ka samu yanayi, kuma yau ma ka sake dawowa. In ana haka ai za a ga cewa to akwai matsaloli kenan. Amma dai gaskiya dai yadda za a iya yi, dole ya kamata ka riƙa duba yanayi, domin ya kamata a ce ka biya bashin kafin a ce ka zo da neman wani. To amma dai tunda ka riga ka matsa, ba zan iya hana ka ba duba da yadda muke.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Saboda haka ba za dai ka samu 2,000 da ka ba gaskiya.
To.
Amma dai ina ganin za ka iya samun ₦1,000 alabashi idan kuma Allah ya kai mu zuwa gobe, a bisa sharaɗin za fa ka dawo da abin da wancan na shekaran jiyan da wannan. Saboda haka-
Alhaji Tukur, cewa ne sai na ciwo kasuwar Kurmin Kogi. Eh, idan Allah sa
To ai wancan karan ma haka kace sai ka ciyo kasuwar Kurmin Kogi.
Kasuwar ce ta cije, ta cije kwana na, ai haƙuri.
To ta cije, ya kamata ka zama mai cika alƙawari ai.
Gaskiya ne.
Kafin ka zo neman wani. Amma ko da yaushe za ka yi ta zuwa kuma ai sai a yi abin da ba shi ba ne.
In Allah da wannan ba, in Allah da ba za a sake ba, in Allah so ya yarda.
To ba komai, yanzu dai zan baka 1,000 a bisa sharaɗin idan ka je ka ciyo kasuwa za ka haɗa da wancan ka haɗa ka biya.
Yawwa. In Allah ya yarda, in Allah so.
Ka amince?
Alhamdulillah, in Allah so ya yarda.
Idan fa baka biya ba fa ba za ka sake zuwa in sake baka wani abu.
Ni ma ne in dai ne din ya samu ai shikenan Alhaji.
To shikenan, to ga ₦1,000 alabashi sai ka haɗa da wancan, idan ka ci kasuwa sai ka biya. Sai ka kawo.
To Alhaji. To Allah ya ƙara girma. Allah a ci gaba da yi min addu'a Alhaji.
To ai dama ana Rahim.
Bismillahir Rahmanir To sai an jima.
Amma sai an ƙara jajirce.
Ina so ku buɗe kunnenku, zan ba ku shawara mai kyau. Ina so ku bi ni bariki, zan ba ku sana'a ingantacciya. Ina so mu yi tafiya miƙaƙƙiya, domin zaman ƙauye nan bai dace da ku ba.
Wai wannan sana'a kana ta cewa za ka faɗa, za ka ba mu sana'a, za ka ba mu sana'a, ka ƙi ka faɗa mana. O wacce iriyar sana'a ce wannan?
Fashi da makami.
Bullet, wannan ai ba wani matsala ba ne. Ba mu da matsala a cikin wannan tafiya. To ai in dai don wannan ne, sai mu iya fara wannan sana'a a cikin wannan garin namu. Ga kasuwanninmu na ƙauye da za mu dinga bi muna tara hanya muna harkoki ba tare da wani ɓata lokaci ba. Daga nan sai mu gangara mai birnin. Ko ya kace?
Akwai fa shawara guda ɗaya. Matsalar ita ce kawai ba mu da bindiga.
Ina tabbatar muku da cewa ni zan je in kawo bindigogi guda biyu. A yau ɗin nan za mu fara operation.
Kawai shikenan.
Yayi.
Kaga mun zama manyan yara.
Sai kuwa.
Ko ya
Wallahi za mu zama manyan yara daga yau za mu dinga niganci.
Mu ma mun zama niga. Mun zama niga.
Muna babu.
Kai, wannan shawara ta yi.
Wannan shawara ta
Amma tuntuni baka faɗa mana ba, Bullet.
Ai na ɗauka ku har yanzu kuna cikin duhu ne.
Ina ai daga yau kai ne oga, oga Tupac.
Wannan shawara ta yi.
Oga Tupac.
Baka celebration. Bari taban mana dan taba. Ai wannan dole sai mu celebration na taban nan.
Kai ni na kasa kunna bura uba.
Za a taso
Da Allah ta zo ta.
Gaskiya Rabi da ke Baraka, ba ku yi ban adalci a gidan nan. Talauci hauka ne? Ye? Ku ɗebe ku ɓuɓɓuka ɓuɓɓuka da ku tsakani da Allah. Ni kuma kullum sai ƙara ƙarewa nake. Da talaucin zan ji a'a, ko kuma dai da kuka haɗe man kai da ku da 'ya'yanku. Ye? 'Ya'yanku suna yin abu, ku ku ce man zarafi, su su ce man zarafi. To da wanne zan ji? In je kuma duniya ta zage ni. Ye? Ba za ku yi tunani ba? A shikenan, ina busa kakaki an kau da kai ana kallon cikin ɗaki. Ko? Ke Rabi, Rabi, ki daina hararata. Da Allah ku rinka tausaya min, ni ne fa jagoran gidan nan, ko kun ki ko kun so. Ya kamata da Allah ko daraja aure. Kai, zo nan.
Lalle lalle ka gawurta. Wato iskancin naka ya kai wato ka zo nan ba salama kuma ka zo kana busa wannan tabon wiwi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, wayyo Allah. Alƙur'an sai ka bar gidan ya don ubanka, sai ka bar gidan.
La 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 la. Ni na bar gidan nan? Ta. Ai sai dai kai tsoho ka kwashe kayanka gabaki ɗaya ka tafi can ka je ka nemi gidan mahaifinka ka zauna, amma nan gidan ubana ne, babu wani ɗan taliki da zai ce in fita daga cikin gidan ubana in bar shi, ba zai yiwu ba.
Kai.
Na'am.
Bari ka ji dan ubanka, wannan gidan na ubana ne.
To.
Ya gada wajen mahaifinsa. Ni ma na gada, duk da suka mutu ake gado. Ka bari in mutu sai ka gadan dan ubanka, amma sai ka bar gidan yau ko ke kika daure masa gindi.
Tsoho, la ilaha illallah, tsoho. Ka je ka nemi ansa kuwa a gina ma mambari, ka shiga duk garin Fafa. Ka gaya musu ni ga abin da na ce.
Har fitinar ka ta kai haka?
Wallahi wata ran ba ruwanki. Wallahi wata ran gidan zan
Inna lillahi wa inna alqur'an ba zan mai addu'a shura ba. Ya ci ba ka ci buhun ubanka. La ilaha illallah. Alƙur'an da wata haihuwar duk ke ce da shege rigima nan. Wallahi ba sai da aka kike je kika haihuwa mana wannan ba. Wannan anya anya wannan dan iska ba dan anya anya ba ki sai kira da hanya ba. Rufe man baki, rufe man baki, algunguma shegen baki kamar na tsutsa. Kin zo.
Kalle nan. Kuɗi muka zo karɓa wanda ka sai da shanu yau a kasuwa.
Wa ya gaya muku na shigo da kuɗi gidan nan? Ba ko naira ɗaya a cikin gidan nan.
Kai Alhaji Atiku, kakka raina mana hankali. Na kuɗin da ka sayar da shanunka guda 10 a kasuwa. Ka fito mana da kuɗi ka ba mu.
Wannan kamar maganar Bala. Bala, mene maka? Mene maka, Bala?
In kai wasa wallahi sai ka rasa ranka. Fito mana da kuɗi kawai ka ba mu.
Gankanci na guda ɗaya, ɗan banga sun zo ban sallame su ba. Akwai abin da ya kamata.
Akwai matsala. Tunda har ya gane Bala a cikin mu, ina ganin hukuncin kisa shine zai tabbata kan shi.
Allah ya bar mana Bambami, shugaban 'yan wiwi na duniya. Ya na ga kayi tagumi ne?
Yarinyar nan Ramatu, ita da babanta ba su da aiki sai dai wulaƙanta ni. Wai ni Barde ni za su wulaƙanta. Ni Barde. Kai yanzu in ban da kaddara ta so har Ramatu babanta fa na fi shi komai, na fi shi arziki.
Irin abin da nake gudan maka baka ganewa kenan. Duk yadda aka yi kayi wa ubanta rashin mutunci.
To wani rashin mutunci zan mai? Ba wani rashin mutunci, ni dai suke wa rashin mutunci, ni Barde mai dole. Ni suke wa rashin mutunci. Ban da kaddara. Yanda nake ma a garin nan har ma Ramatu da ita da mahaifinta ita ni ƙarya ne wallahi. Wallahi ƙarya ne. Ni Barde, ka tambayi Sufi waye ne, waye ni, tambayi Sufi. Mu muke cin dubu mu cinye masu cin dubu wallahi. Ka san me? An ki ta daɗi za a ki ta wuya. Wallahi tallahi in ba a biya, in ba a bani a sanna ba za a ban ta ƙarfin bura uba. Kai. Kashi nan, kashi nan.
Wai turo ka? Wai turo ka? Wai turo ka? Waye?
Faɗi mana.
Kakka farɗe mai ciki, kakka farɗe mai ciki.
Bullet ya aiko ni.
Bullet.
Kuma ₦1,000 bani.
Dai ke sabo zuwa ce ba? Sabo zuwa ce an kawo ke wannan garin? To ina mai tabbatar miki da ke da yan gidan ma gabaki ɗaya sai na sa an tattara ku gaba ɗaya kuma garin nan.
To ba sai ka sa a kore mun ba?
Ba wai ƙananan ƙananan aiki ba.
Da ya ku rantse da Alƙur'ani.
Wallahi mun amince ranka ne.
A gidan uwarwa, a yi duniya da lahira domin sa ku ce wai salati 10 ga annabi. Domin sa aka yi duniya da lahira, ku ce masu kuma salati 10, 10, 10, dubu dubu za ku yi.
Duk yanda zan yi sai na san yanda zan yi na aika da shi lahira. So fa nake in samu in yi warkajani da ni da Abida da Sadiq a cikin gidan nan.
Kuwa zubul sai na ga ɗan kwikwiyo ya fito.
Ta yaya za a yi a ce tinkiya ta haifi ɗan kwikwiyo ko akuya ta haifi ɗan kwikwiyo? Wannan ma ai wasa da hankali ne.
Ina so a sake rabon gadon sa.
Kamar yadda uwarsa da ubansa suka tafi lahira, haka shi ma za a san yadda za a yi a tura shi, shi ma ya tafi can.
Ku riƙa fitsari a tsaye a tarbiyyance, ba za ku tsuguna ku yi fitsari ba, sai dai ku tashi ku fito da tsareci waje kuna fitsari.
Ina Bala, ya aka yi akuyarka ta haifi ɗan kwikwiyo?
Al'ajabi ne daga Allah. Sai ya zuba mata abinci ta ci ta mutu, kuma ya zuba a ruwa, ya kuma zuba abincin suka ci suka mutu.
Wannan rainin hankali da yawa yake ni kayo kanka haka, to kayo kanka, na tabbatar da kayo kanka, ni ma zan yi maka, za kuma ka gane kuranka.
Ko ka san al'ada nake yau?
Al'ada kuma?
Menene? Wayyo Allah na, babana ya cuce ni, wayyo Allah na, menene? Me ke faruwa?